أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da darussanmu a cikin Annawasik, a yau mun zo darasi na biyu a ƙarƙashin wato bayani da za mu yi a kan kashe-kashen su nawasik, wanda sun kashi kashe biyu ne, wanda na farko su ne af'al, na biyu kuma su ne huruf. To a ƙarƙashin af'al ɗin na farko ya kasu kashe biyu, akwai kana wa akwatuha, sannan kuma akwai af'alu shuru. To a yanzu za mu ɗauki kana wa akwatuha kamar yadda kuke gani, wanda shine na farko daga cikin jerin af'al, wanda daga shi sai na biyu wato af'alu shuru, sannan sai kuma sauran wanda suna a ɓangaren huruf ne ƙwara uku. Kana wa akwatuha, kana da ‘yan uwanta, wanda ita kana kamar wata mace ce ko wata budurwa da take da wasu ‘yan uwa. Wato ainihin kana wa akwatuha af'al nasiqatun nasikatun naqisa, wanda wannan ayyuka ɗin suke sauya hukuncin jumla idan sun shiga cikinta, kuma su naƙasassu ne ba cikakku ba. Ma'ana tadkalu alal jumlatil ismiya, suna shiga a cikin jumla ta ismi, jumla da take ɗauke da suna. Fatarfa'ul mubtada, sai su rufa'a wa mubtada, wa yusamma ismaha, sai a kira wannan mubtada ɗin a matsayin ismu kana. Watan sabul kabar, sannan za su yi wa kabar nasaba ne, wa yusamma kabaruha, ake kiran wannan a matsayin kabaru kana. Wahiya su wato ainihin waɗannan wato af'al ɗin da suke yin hukunci ko sauya hukuncin mubtada da kabari in sun shiga cikinsa, su mai da shi na farko mubtada ya zama ismin kana, na biyu ya zama kabarin kana, su ne kamar haka. Na farko akwai ita kanta kana, na biyu asbah, na uku adha, na huɗu zalla, na biyar amsa, na shida bata, na bakwai swara, na takwas laisa, na 10 zala, sannan sai na 11 dama, sannan sai na 12 futiya, sannan sai na 13 buriha, sannan sai na 14 shine anfaka. Waɗannan su ne ‘yan uwan kana, wanda waɗannan da zarar sun shiga cikin jumla wacce take ismiya, to sukan maishe da mubtada ya zama marfu, su kuma sauya kabar ya zama mansubi. Kaga sun sauya hukunci na asalin mubtada da yake marfu'u yanzu ya zama ismu kana, na asalin kabari da yake marfu'u yanzu kuma ya zama mansub, ya zama kabaru kana. Kaga sun sauya hukuncin da ke tare da mubtada da kabari. Sannan akwai mulahazozi wanda sun kai har ƙwara biyar, ga su kamar haka, wanda idan waɗannan mulahazat ɗin suka kasance, to dole ya zamana cewar kowanne daga cikin huruf ɗin nan da suke cikin kana da ‘yan uwanta za su yi aiki a tare da su. Na farko shine almulahazatul ula, al-af'alu allati ya'ti min madi wal mudari wal amr. Daga cikin waɗannan harufai ƙwara 14, akwai daga cikinsu wanda Ayyukan madi da ya gabata suna shiga cikinsa, kuma haka kuma ayyukan da gudana yanzu suna shiga cikinsa, mudari kenan. Sannan aiki da yake na umarni yana shiga cikinsa, ma'ana al'amr. Waɗannan huruf ɗin su a waɗannan af'al ɗin su ne kamar haka. Na farko akwai ita kanta kana, tana shiga madi, tana shiga mudari, tana shiga kuma amr. Sannan kuma akwai asbaha, tana shiga madi, tana shiga mudari, tana kuma shiga amr. Sannan aduha, zalla, amsa da bata da kuma sara. To waɗannan wato ainihin kana wa akwatuha, a cikinsu akwai wanda suke shiga madi, mudari da amri. Waɗannan su ne wanda muka lissafo a farko. Wannan ita ne mulahaza ta farko. Sai kuma mulahaza ta biyu, al'af'alu lati ya'ti min halmadi wal mudari faqat. Akwai kuma wasu ayyukan da madi da mudari kawai suke shiga ciki banda amr, kamar sauran wancan da suka gabata. Shine zala, bariha, fakka da futiya. Waɗannan madi da mudari duk yana shiga cikinsu. Amma a mulahaza ta uku, fi'ilun ya'ti fil madi faqat, fi'ili ne kawai da ke zuwa a cikin madi kaɗai, shine dama. To waɗannan zala, bariha, fakka, futiya da wato ainihin dama, ana iya sa musu harf nafi, sai a ce ma zala, sai a ce ma bariha, sai a ce ma fak. Ina fata an fahimta. Sai a ce ma futiya, sannan sai a ce ma dama. Wato ainihin waɗannan ayyuka ne istimrari, ma'ana ayyuka ne da suke gudana, bai gushe ba, bai zama, bai kasance ba, bai abunan ba. Ayyuka ne da suke istimrari, ayyukan da suke gudana, suke jujjuyawa, ya duwar, ayyuka ne da suke gudana. Sannan sai mulahaza ta huɗu, al'af'alun naqisa. Ai ma'ana dole ne kana wa akwatuwa wanda za su yi, wato an dole ya zama af'alin da za su yi raf'a na mubtada da nasaba na kabar su zama af'alin ne naqisa, ma'ana kana wa akwatuha af'alun ne naqisa, ma'ana ai allati tadillu ala zamanin, ai wasu aiki ne da suke nuni zuwa ga wani zamani, amma wala budda min zikiri ismiha wa kabariha fil jumla, babu makawa sai an ambaci ismin wannan aikin da kuma kabarin wannan aikin a cikin wannan jumlar. Ba zai yiwu ɗaya daga cikin wannan kana, asbaha, adha, dalla ila akhirihi ya zo ba face akwai ismi sannan kuma akwai kabari da zai biyo bayan su. Sai kuma mulahaza ta biyar, wanda ita ce mulahaza ta ƙarshe, anwa'ul kabar. Anwa'ul kabar kana wa akwatiha thalasa. Nau'ikan wato ainihin kabari da ke zuwa a bayan kana wa akwatuha ya zama shine kabar ɗinsu, wanda idan ismi ya zo sai kuma kabari, to kabarin in ma ya zo a mufradi ko kuma ya zo a jumla ko kuma ya zo a shibhu jumla. In ma ya zama kabaru kanan mufrad ne, misali kana Muhammadun shaja'an, misali kaga Muhammadu ismu kana marfu wa alamatu raf'ihi damma adh-dhahira ala akhirih, shaja'an kabaru kana mansubu alamatu nasbi al-fatahatu adh-dhahira ala akhirih. Kaga ya zama menene? Shaja'an mufrad. To kazalika kuma zai iya zuwa a matsayin jumla, misali kana Muhammadun rajulun shaja'an, rajulan shaja'an. Kaga sai ya zama wato ainihin jumla, rajulan maf'ulun bihi mansub, kabaru kana mansub alamatu nasbi al fatahatu dhahira, shaja'an sifa, sifatun lirrajul.
Wa alamatu nasbi al-fathatu zahira wal jumla rajulan shaja'an fi muhalli rafi kabar kana. To haka kuma zai iya zuwa shibh jumla, shine shibh jumla zai iya zuwa imma ya zama zarf, ma'ana kana Muhammadun fiddar, kana Muhammadun fiddar. Kaga fiddari ya zama wato ainihin jar wal majrur ne. Jar wal majrur imma ya zama na cewar zarf ko kuma ya zama jar wal majrur. Wannan shi ne ake ce musu shibh jumla. To a bisa wannan shine kana wa akwatuha take aiki. Wannan shine aikin kana da yan uwayenta. Suna yin rufu'a wa mubtada, sannan kuma suna yin nasba wa kabar. Imma ya zama na wannan kabar ɗin mufrad ne, ko kuma ya zama jumla ne, ko kuma ya zama wato ainihin shabuhu jumla ne, zarf ko kuma jarun majrur. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan darasi na kana wa akwatuha, darasi na biyu. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.